Jama'a, ga takaitattun labaran duniya, mai karantawa Abubakar Ma'azu Ibrahim daga nan sashen Hausa na FBM International. Majalisar Tattalin Arziki ta Ƙasa ta amince da amfani da lambar 112 a matsayin lambar kiran gaggawa ta ƙasa a dukkanin matakai da hukumomin da abin ya shafa. Wannan na daga cikin matakin ƙarfafa tsarin bayar da agajin gaggawa a Najeriya tare da samar da tsari na bai ɗaya da haɗin gwiwa wajen tunkarar gaggawa. Majalisar ta kuma amince da kafa kwamitin aiwatarwa mai haɗa hukumomi da dama tare da tsara shirye-shiryen gudanarwa ƙarƙashin jagorancin ofishin mataimakin shugaban ƙasa da hukumar sadarwa ta ƙasa NCC. An amince da hakan ne a zaman majalisar zartarwa na 157 da aka gudanar ta kafar yanar gizo ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta ƙaddamar da rabon tallafin naira biliyan 12 ga gidajen musulmai a jihohi 19 na Arewa da babban birnin tarayya Abuja. Al'ummomin Kiristoci a arewacin Najeriya sun amfana da irin wannan tallafin a ranar 23 ga watan Disamba bara. A yayin taron da aka gudanar a Kaduna, Mrs. Tinubu ta ce za a gudanar da rabon tallafin ne ta hannun kwamitocin jihohi domin tabbatar da isar da tallafin yadda ya kamata cikin gaskiya da adalci. Ta bayyana tallafin a matsayin wani ɓangare na faɗaɗa shirye-shiryen jin kai na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sanya farin ciki a zukatan marasa galihu. Dakarun rundunar haɗin gwiwa da Joint Task Force shiyar Arewa maso gabas ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun ci gaba da matsa lamba kan 'yan ta'adda a ƙarƙashin Operation Desert Sanity 5. Sun samu manyan nasarori a hare-hare biyu daban-daban, amma masu haɗin kai da suka haɗa da dakarun shiya ta biyu a gadar Azir, Timbuktu Axis da yankin dajin Bulabuli tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin sama. A yankin dajin Bulabuli, dakarun shiya na biyu tare da Stabilization Force Brigade da Civilian Joint Task Force sun lalata sansanonin 'yan ta'adda a Mar Subdu, Yaro Lawanti, Yaro Shuwari da sauran yankunan da ke makwabtaka da dajin Bulabuli da yankin Kamadugu a Yobe. A cewar Laftanar Kanal Sani Uba, jami'in yaɗa labarai na hedikwatar rundunar, an lalata dukkanin sansanin 'yan ta'adda kuma ana ci gaba da sintirin mamaye yankin. Amurka ta sanar da ƙaƙaba takunkumi kan tsohon shugaban Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo Joseph Kabila bisa zargin tallafawa 'yan tawayen M23. Ofishin kula da kadarorin ƙasashen waje na ma'aikatar kuɗi ta Amurka ya zargi Kabila da bayar da tallafin kuɗi ga 'yan tawaye domin kawo cikas a siyasar gabashin Congo, tare da ƙarfafa wasu sojojin Congo da su sauya sheƙa zuwa ga 'yan tawaye. Takunkumin ya haɗa da daskarar da kadarorin Kabila a Amurka tare da haramtawa duk wani ɗan ƙasar Amurka ko kamfani hulɗa da shi. Ƙungiyar M23 na daga cikin manyan ɓangarorin rikicin gabashin Congo. Ƙungiyar na iko da manyan yankuna a gabashin Congo, ciki har da biranen Goma da Bukavu da ta ƙwace a farkon shekarar 2025. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Tare da ni Abubakar Ma'azu Ibrahim daga nan sashen Hausa na FBM International. Za kuma ku iya bibiyar mu a kafar sada zumunta na Facebook, TikTok har ma da YouTube domin sauraron waɗannan labaran da ƙarin wasu labarai da muke wallafawa. Haka kuma za ku iya sauraron waɗannan labaran da wasu ƙarin labaran a kafar yaɗa labarai ta Radio Kausen da ke Arlit a Nijar.